Jama'a barkanmu da warhaka. A yau za mu fara karanto muku littafinmu mai suna Tushen Wahabiyanci a Najeriya. Mun yi nufin kawo muku wannan littafi ne da nufin wayar da kan jama'a domin su san abin da ke faruwa, musamman ta fuskar addini a ƙasar nan. Wanda shahararren malamin addini Sheikh Ahmad Maqari Sa'idu Zaria ya rubuta. Gabatarwa. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ali Imran, aya ta 103. Ma'ana, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Tsira ga aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa wanda ya ga abin ƙi daga cikin ku ya kawar da shi da hannunsa, idan ba zai iya ba ya yi da bakinsa, idan ba zai iya ba ya yi da zuciyarsa, ya ƙi abin a cikin zuciyarsa. Wannan shine mafi raunin imani. Allah ya yarda da magabatan da suka tafi akan tafarkinsa madaidaici da masu yin koyi da su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, wannan takaitaccen bayani mai zuwa a cikin wannan gabatarwa kashi ne na farko a cikin jerin littattafanmu mai suna Tushen Wahabiyanci a Najeriya. Wata ƙaramar shimfiɗa ce wacce za ta yi wa mai karatu da mai sauraro jagoranci zuwa ga wani saƙo da muke fata mai karantawa da mai sauraron wannan littafi ya fahimta cewa akwai wasu mutane da suke yin yunƙurin wai wannan ƙasar ta rungumi aƙidar Wahabiyanci matsayin aƙidar kowanne musulmi, kamar yadda abin yake a ƙasar Saudiyya, in kuma ba haka ba babu sauran zaman lafiya. A wajen ƙoƙarinmu na yi wa 'yan uwa musulmi takaitaccen bayani a rubuce, sai muka ga ya kamata mu fara bayani tun daga farkon shirye-shiryen da aka fara gabatarwa a matsayin tushe na ginin wannan aƙida ta Wahabiyanci domin ganin ta ci gari da yaƙi, kama tun daga rubutun rahoto har zuwa fassara Alƙur'ani da buga littattafai ƙanana da manya da kafa ƙungiyoyi da gangamin wa'azi kamar haka. Rubuta ƙananan jawabai a jaridu kamar yadda yake a jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo da wasu jaridu na Hausa da Turanci. Rahotanni na sakamakon bayanin tarurruka, koyarwa ta hanyoyin sadarwa, rediyo, kaset na sauraro da na ji da na gani. Rubuta littattafai, fara tun daga rubuta ƙananan maƙaloli har zuwa ga tafsirai da sauran wasu littattafan. Kafa ƙungiyoyi da yin gagarumin wa'azi daga gari zuwa gari har da wa'azin ƙasa. Waɗannan ginshiƙai guda biyar su ne aka dogara da su wajen ɗora ginin aƙidar a kansu, kuma a kansu ake so kowanne musulmi ya ɗora nasa ginin. Ganin shirin nasu ya fara ne da rubuta ƙananan jawabai har zuwa fassara Alƙur'ani da Hausa da Larabci da Turanci domin cimma manufa. Ganin haka shine tarko mafi inganci wajen kama musulmi kamar yadda bayani zai zo. Shine muka ce bari mu sanya mai karatu a hanya shi ma domin ya fara da abin da shirin samarwa aƙidar Wahabiyanci gidan zama ya fara da shi. Kafin mu ja mai karatu zuwa ga yin tsokaci a cikin littafin Raddul Azhan da yin bayani akan maudu'ai daban-daban in Allah ya yarda. Wannan littafi mai suna Tushen Wahabiyanci a Najeriya kamar tubala ne na ginin da za mu yi a littattafan gaba masu zuwa, kamar yadda za mu gani a cikin littattafan takaitattun bayanai na rahotannin taruka da tattaunawa a jaridu irin su Gaskiya Ta Fi Kwabo da jaridar Amana da maƙaloli da bayanan rediyo. Kuma mun yi ƙoƙarin kawo shekaru, wani lokaci har da wata da ranar da aka buga jaridun da muka kawo wani bayani mai tushe irin wannan, saboda masu tsokaci akan irin waɗannan bayanai domin tabbatar da gaskiyar abin da ya faru. Wannan shi ya sa za mu fara da bayanin taro kamar haka. Taron Jama'at na 14 ga watan 8 shekarar 2009. A taron da aka yi ranaku biyu a ɗakin taro na Jama'at Nasril Islam a Kaduna a ranakun Juma'a da Asabar na 14 ga watan 8 shekarar 2009 da 15 ga watan 4 shekarar 2009, wanda mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar ya jagoranta, domin tattauna wasu muhimman abubuwa waɗanda suka haɗa da maganar ganin watan azumi, saboda a lokacin mako guda ya rage a ɗauki azumin watan Ramadan, sai kuma batun masu yin tafsirai a watan azumi a sanya a gidajen rediyoyi, a yi musu nasiha da su rinƙa faɗin abin da Allah ya ce, su daina sanya son zuciya suna sukan juna da kafirta musulmi. Allah ya saka wa shugaban taron da alheri Da ma sauran sarakuna da malamai da manyan ma'aikata da sauran jama'an da suka halarci wurin wannan taro da niyya mai kyau. Sai dai a wurin wannan taro da aka fito da sakamako mai kyau, ko da ba a yi la'akari da bambancin da ake yi a tafsirin da ake sanyawa a gidajen rediyoyi na yau da kullum ba, na waɗanda suke raye da waɗanda suka mutu. Har ila yau da rubutaccen tafsirin Hausa da na Larabci da Malam Abubakar Gumi, wanda ya tara waɗannan maganganu na ɓatanci, wanda shine almajiran Malam Abubakar Gumi suke dubawa su fassara, su yi sharhi da abin da suke cira daga bakinsa a kullum, tare da cewa a wannan karon kamar an ɗauki tsatsauran mataki na yin gyara, amma sai tsawatarwar ta zama kamar an ƙara wa taɓo ruwa ne, domin kuwa har sabbin wasu ɓatanci aka ƙaro, suna cewa babu wanda ya isa ya hana su faɗar abin da wai Allah ya ce. Allah ya sani, wasu waɗanda ake sa tafsiransu a gidajen rediyoyi, waɗanda dama ba a san su da ɓatanci ba, sai dai ƙoƙarin kare kai, suna iyakacin ƙoƙarinsu a wurin tafsirinsu. Allah ya ƙara ba su haƙuri, domin kuwa mun san sun yi shiru ne domin martaba kiran da mai alfarma Sarkin Musulmai da sauran sarakuna suka yi, da kuma ƙoƙarin da ake yi a kullum domin samun haɗin kai a tsakanin musulmi, ba a Najeriya ba kawai, a duk ƙasashen musulmi na duniya, domin magance fitintunun da suka sha kawo kai wanda ake jinginawa ga musulmi. Allah ya sawwaƙe. Amma ya kamata shugabanninmu su san cewa magance rikici a tsakanin malamai a ƙasar nan ba abu ne mai sauƙi ba, domin ya riga ya sami gindin zama a tsakanin al'umma, kuma wasu suna cin gajiyarsa. Saboda haka ya zama dole mu ɗauko ɗan takaitaccen tarihinsa da bayanin inda aka bi aka bibbinne shi a cikin wasu littattafai kamar Raddul Azhan na Malam Abubakar Gumi da sauran masu littattafai irinsa, domin a tono shi a nuna wa jama'a inda cutar take. Kafin mu shiga cikin wannan tafsiri, yana da kyau mu ɗan taɓo tarihin wannan harka ta Wahabiyanci wanda ta shigo ƙasar nan, da kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ƙasarmu daga irin abin da ya sami al'ummar musulmi a ƙasar Hijaz kafin a canza mata suna zuwa ƙasar Saudiyya. Halin zamantakewa a shekarar 1962 zuwa 1965. Dr. Ahmad Gumi ya taɓa faɗi a wurin tafsirinsa na shekara ta 2006 cewa mahaifinsa Malam Abubakar Gumi shi da Firimiyar Jihar Arewa Mai Girma Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto sun haɗa hannu domin kawo gyara a cikin addinin Musulunci, sai kafirai suka kashe shi.
Da yake Dr. Ahmad Gumi ya taɓo tarihi, kuma ta yiwu labari aka bashi saboda lokacin yana ƙarami, kuma harkar gwagwarmayar Musulunci daga baya ya kutsa kai a ciki da rana tsaka, kuma kasancewar almajiran mahaifinsa yawancinsu yara ne irinsa, kuma ga alama bai bi waɗanda aka yi abin da su domin ya san gaskiyar al'amarin ba, ganin cewa fahimtarsu ta addini ba ɗaya ba ce. Saboda haka sai muka ga tun daga wata gaba ta samu ta neman gyara, wanda sai an san ciwo za a san maganinsa, sai muka ga ya dace mu gaya masa abin da bai sani ba, don kar mu shiga cikin fushin da Allah yake yi da su masu ɓoye ilimi, saboda ta haka ne za a gane tuni aka gama gudu, a yanzu zamiya ake yi. Ba za mu koma ga tarihin yadda aka kafa daular Wahabiyanci a ƙasar Hijaz ba, wanda a yanzu ake kiranta da ƙasar Saudiyya. A zamanin Sarki Abdulaziz, wanda aka hallaka dubban musulmi, musamman Ahlul Baiti, a garin Makka da Madina, da bayin Allah waɗanda aka zarge su da bautawa kabarurrukan salihan bayi. Mun san Dr. Ahmad Gumi yana da wannan tarihi, duk da ana ɓoye shi a Saudiyya, ba su son a bayyana irin taɓargazar da suka yi, saboda yaɗa sharri ba shi da kyau a addinance. Shi Malam Abubakar Gumi, wanda yake da ra'ayin Wahabiyanci, a shekara ta 1962 aka naɗa shi alƙalin alƙalai na jihar Arewa. Shekara guda bayan da aka naɗa shi, ya baiwa Firimiyar jihar Arewa Mai Martaba Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto shawara da a shirya taron malamai na Arewa domin tattauna wasu matsaloli, kamar yadda bayaninsa a wurin taron ya nuna. An yi wannan taro na farko a ranar 23 ga watan 8, 1963, wanda aka yi kwanaki 3 ana yi. Malamai da aka gayyata zuwa wurin wannan taron guda 47 ne.
Amma malamai biyu ne kawai ba su sami halarta ba. Shugaban taron shine Wazirin Sokoto, Sheikh Malam Junaidu. Babban baƙo mai jawabi shine Firimiyar Jihar Arewa, Alhaji Sir Ahmadu Bello. Abubuwan da aka tattauna a wurin taron su ne maganar aikin hajji, zakka, sadaki da azumi. Ga kaɗan daga jawabin Mai Martaba Sir Ahmadu Bello a wurin wannan taro, inda yake cewa: Bambancin ɗariƙa ko na mazhaba ba zai hana mu taruwa wuri ɗaya mu duba abin da zai kyautata addininmu ba, kamar yadda bai hana mu haɗuwa a masallacin Juma'a da sauran masallatai ba, haka nan bai hana mu haɗuwa a sauran wurare na mu'amalar yau da kullum ba. Ta haka ne Musulmi suka kange addininsu daga sukan wasunsu. Ɗariƙoƙi da mazhabobi sun bambanta da juna, amma manufarsu guda ɗaya ce. Wannan wani yanki ne daga jawabin Alhaji Sir Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya saka masa da alhairi. Wannan jawabi yana nuna halin zamantakewar al'ummar Musulmi a shekara ta 1963, yadda 'yan ɗariƙa da waɗanda ba 'yan ɗariƙa ba.